Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da jigajigan malaman addinin Musulunci daga kowane ɓangare, ɓangaren ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, Izala, ɗariƙar Ƙadiriyya da sauran ɓangarori na ƙungiyoyin addinin Musulunci, manya-manyan jigajigan malaman nan suka tashi tsaye suka duƙufa wajen ganin sun shiga tsakanin yaƙin da yake ƙoƙarin ya faru tsakanin ƙasar Nijar, sojojin ƙasar Nijar da suka yi juyin mulki ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Nijar ɗin na mulkin soja General Abdurrahman Tchiani da kuma ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda wa'annan jigajigan malaman idan ba a manta ba sun zo a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, suka je har fadar shugaban ƙasar Najeriya, suka zauna suka tattauna da shi akan yacce za a sasanta wannan rikici da yake faruwa, wanda ta kai ga ana shirin yin yaƙi, wanda suke gani yaƙi ba zai ba da maslaha ba, suke neman hanyar da za a bi a sulhunta cikin ruwan sanyi ba tare da ta kai ga wannan yaƙi ba. A yanzu haka wa'annan jigajigan malamai bayan sun tattauna da shugaba Bola Ahmed Tinubu a Najeriya, a yanzu haka malaman nan sun isa, sun dira a ƙasar Nijar, inda a yanzu haka da nake muku magana har sun samu dama an kai su fadar Prime Minister ƙasar Nijar, wanda suka tattauna da shi kuma suka gabatar da kansu a wajensu, suka nuna masu wane ne su, inda aka tattauna suka tattauna da shi Prime Minister Nijar ɗin. Daga bisani kuma aka ebi wa'annan malamai aka garzaya da su can fadar ainihin shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdurrahman Tchiani, inda shi ma a nan suka yi ƙoƙari aka samu suka ci gaba da tattaunawa ta yacce za a yi a samu mafita, a zauna a kan teburin sulhu ba tare da ta kai ga yaƙi ba. Insha Allahu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sa muku bidiyon wa'annan malamai a ga yacca suka zauna da tare da Prime Minister Nijar ɗin gaba ɗaya, aka tattauna suka bi gabatar da kansu da kuma yacca aka ɗebe su kuma aka kai su cikin fadar shi shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato General Abdurrahman Tchiani, inda nan ma suka ci gaba da tattaunawa. In Allah ya yarda a biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin yacce wannan tattaunawa ta kasance. Wa'annan malaman sun yi matuƙar ƙoƙari, gamayyar malaman gaba ɗaya an kau da ɓangaranci, wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan Tijjaniya ne, wannan ɗan Ƙadiriya ne, wannan ɗan Izala ne, sun haɗe kansu don su ga sun samar wa al'umma mafita, kada a bari wannan abu ya kai ga yaƙi, inda malaman nan sun kasa zaune sun kasa tsaye, sun jajirce iya ƙoƙarinsu akan ganin cewa an zauna a teburin sulhu kada ta kai ga yaƙi. Duba da yacce ake gani tsakanin Najeriya da Nijar duk tafiya ɗaya ne, abu ɗaya ne, kuma duk musulmai ne, musamman an aka duba yacce kyakkyawar alaƙa da take tsakanin arewacin Najeriya da Nijar gaba ɗaya.
Hoda hoda haka. Alhaji Mele Kyari shi ne shugaban rukunin kamfanonin mai na NNPC na Najeriya baki ɗaya. Mutum ne mutumin kirki mai son addini mai son al'umma. Idan al'ummar mu a Afirka muka samu irinsa guda uku za mu samu sauƙi ƙwarai da gaske. Duk wani siffa ta mutanen kirki ya tara, matsalarsa guda ɗaya kawai babarbare, banda wannan bai da wata matsala. Da muna addu'a Allah ya ƙara albarka. Shi ne kamfanin man fetur na Najeriya. Don man fetur da ake kowa a Najeriya wanda tura suka zira wa ido ɗin nan, to shi ya tsare mana namu a can. Kuma yana addu'a Allah ya tsare muku naku. To daga nan kusa da shi akwai Sheikh Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara.
Sheikh Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gaba ɗaya. Babban malami ne mai tawali'u, mai kankan da kai ga Ubangiji. Wato da tsantsan malami ne, tsohon malam kullum tana ban sha'awa ƙwarai da gaske. Da ya ga abin da zai tada wa malam da hankali. Kuma tun da abin nan ya taso, carbinsa a hannu, addu'a yake ba dare ba rana. Kar Allah ya bari fitina ta shigo wannan wuri. To daga nan kusa da shi akwai Chief Missioner, wanda shi ne shugaban ƙungiyar Ansaruddin, Sheikh Abdulrahman. Wato hikimar da ke ciki, shugaban ƙasa na Najeriya da ya gaishe a tawagar, to ya san cewa duk maluma da ke kudancin Najeriya da ƙasashen Yarbawa gaba ɗaya babu wanda yake goyon bayan yaki. Duka suna goyon bayan zaman lafiya. So da shi kaɗai kamar mutum miliyan 50 ne aka dunkule a yau. To daga nan kusa da shi sai Dr. Khalid. A bari ƙara fitowa da haka. Da yana dokta, amma yanzu an yi promotion ɗinsa zuwa farfesa. Farfesa Khalid, kalmar doktan ta kama bakin mu sosai saboda mun daɗe muna faɗarsa. To kuma yanzu Allah ya kawo canji. Farfesa Khalid shine babban sakatare na Jama'atu Nasril Islam ta tarayyar Najeriya baki ɗaya. Ita ce babban ƙungiya wacce dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci da ke Najeriya suna ƙarƙashin ta. Mai girma mai alfarma sarkin musulmi da kansa yake jagorantar ta, da kuma dukkan manyan sarakuna da suke Najeriya. Dokta babban malami ne, an yi karatun boko, an yi na addini, an yi digiri, an yi digirgir, an yi digirdigir. Yanzu kuma ana fama da tarbiyyar al'umma. Daga nan kusa da shi sai wani babban shehu malami, shine Sheikh wato Nasir Abdulmuhyi. Sheikh Nasir Abdulmuhyi shine shugaba ta Riyadul Qur'an, kana iya cewa kusan rabin waɗanda suka amfana da ita mutanen jamhuriyar Nijar, wanda wannan makaranta kuma har suna ɗalibai suna ta fafatawa suna karatu a ciki. Daga nan sai ni da nake wani babban abin nan shehu malami da yake shigo, Farfesa Salisu Shehu. Farfesa Salisu Shehu tsohon malamin makaranta ne matakai daban-daban. Ni ma malami ne ya karanta, malami na ne ya karanta da ni a makarantar sakandare. Kuma tun daga nan har ya kai matsayin lecturer a jami'a, har yau vice chancellor ne. Shi ne wanda shugaban babban jami'an nan ta Al-Istiqama wacce take Sumaila a nan cikin jihar Kano. Bayan haka shi ne mataimakin sakatare general na wato Supreme Council for Islamic Affairs, wacce mai alfarma sarkin musulmi har yanzu shi ne yake jagorantarta. Lokacin da muka je gaban shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu, ya yi shugaban ƙasa jawabi. Saboda yadda jawabin ya kama hankalin shugaban ƙasa na hatsarin wannan yaƙin da ake ƙoƙarin a ingiza shi ya shiga. Shugaban ƙasa da mintunan da aka bashi suna karewa ya ce ni da kaina na ƙara maka lokaci saboda ina so in ji bayaninka. Kuma ya gayyace shi taron da za a yi na ECOWAS, ya ce ka zo ka yi bayani, sauran shugabannin ECOWAS su ma su ji irin jawabin nan da na ji wato awa da huɗu. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara masa jagoranci. Ni mai magana, ni kuma ni ne almajirin su gaba ɗaya, Muhammad Kabir Haruna Gombe. To ai na tsaya daga nan gurin sai mu samu waɗanda za su ƙarisa. Su waɗanda su suka tsara ga ɗan uwana yana shigowa, za a yi mana bayanin su daga baya. Da kuma gudunmuwar da suka bayar na ganin wannan taro da muke a halin yanzu karan kansa ya samu nasara. Allah ta'ala ya samu dace. Sunana Muhammad Kabir Haruna Gombe. Darakta ne a fadar shugaban ƙasar Najeriya. Suna daga cikin waɗanda suka yi tsare-tsaren wannan tafiya da har waɗannan maluma suka taho wannan wuri. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan kuma shi Alhaji Mele Kyari da na ambata ɗazu, shi ne wanda shugaban ƙasar Najeriya ya ɗora wa nauyin tabbatar da dukkan tsare-tsaren wannan tafiya daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta, ta samu nasara cikin yardar Allah madaukakin sarki. Kamar yadda na ambata, ni ne sakatare na ƙungiyar Izala na tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Colonel Major Abdulrahman shine kuma kakakin wanda suka amshi iko ga hannun musulmi. Na biyu shine Colonel Major Hakimi, shine minista Wanda ke kula da lafiyan 'yan Nijar. Ko mamba ne na waɗanda suka amshi iko a hannun su. Kusan shi kuma akwai colonel mai zama shi ko minista ne mai kula da
ruwa, harka abin da ya shafi ruwa da mahalli.
Da mahalli. Yawa, da mahalli. Shi ko mamba ne na sojoji wanda suka karɓi iko a cikin hannun su. Ni ko ni ne Dokta Bubakar Sumana, ni ne mai kula da fada shugaban ƙasa, minista mai kula da fada shugaban ƙasa. To kenan yanzu zan ba malamai su ma, mutanen ku su ma su gaya muku da wa da wa kenan, mu san da wa da wa kenan.
Ibrahim Sani.
Malaman Nijar.
Ibrahim, Ibrahim.
To, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba Ronaldo da duka malamanmu wanda suka zo daga Najeriya. Da sunan ƙungiyoyin musulunci na Nijar muna muku marhaba. Sannunku da zuwa, Allah ya biya. Mun so mu gwada muku nan ga duka malamai da ko'ina suka haɗu tun da aka shiga cikin wannan al'amari. Jiya ma muna masallacin Juma'a, mun yi sallah tare, muka yi kunut, muka yi addu'o'i, kuma mun ɗauki alƙawari gaban Allah sai lokacin da insha Allah hankalin sun kwanta. Kuma mun gode da ɗan uwantaka wanda aka gwada mana. Wanda suke nan suke so in shaida ma malaman wanda suka zo daga Najeriya. Akwai Malam Imam Abdallah Umar, shi ne shugaban malamai na Reda. Reda shi ne haɗin kai na Ahlus Sunna Nijar, ƙungiyoyi takwas ne wanda Reda wasu suna Ahlus Sunna Nijar. Akwai ƙungiya ta ɗalibai da matasa da mata. Shi ne shugaban kusa da shi.
To. Aha. Assalamu alaikum.
Kusa da Malam Imam shi ne na Yusuf Kasu. Shi ma yana cikin Reda kuma yana cikin birokin ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma shi ɗan kasuwa ne. Kusa da Malam.
To a wannan hoton, a wannan bidiyon za ku ga Prime Minister Nijar kenan a yayin da yake gaisawa da jigo a ɗariƙar Tijjaniya, wato Alhaji Ibrahim ɗan Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda bisani gashi nan kuma ya zo suna gaisawa da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar malaman Izala, wato a Sheikh Bala Lau, inda bayan nan suka kuma gaggaisawa da sauran malamai. Daga bisani Prime Minister Nijar ya ɗauke su ya ɗunguma da su sai gaban, sai fadar asalin shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja, wato General Abdulrahman Tchiani, inda suka zauna aka ci gaba da aka Prime Minister Niger ya gabatar da su a gaban General Abdulrahman Tchiani, kuma aka shiga tattaunawar sulhu. Wannan shine yacce abubuwa, yacce tattaunawar ta ci gaba da kasancewa. Malaman da suka samu halartar wannan, kaɗan daga cikin malaman da suka samu halartar wannan tattaunawar da aka yi da shugaban ƙasar Nijar ɗin sun haɗa da Sheikh Bala Lau, wato shugaban ƙungiyar Izala, da kuma Sheikh Sayyidi Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shi ma babban jigo ne a ɗariƙar Tijjaniya, kuma shi ne shugaban Rabiɗatul Alamul Islamiyya ta duniya gaba ɗaya, wacce take a Saudiyya, kuma reshen Najeriya, wacce take kuma da reshe a Najeriya. Sayyidi Ibrahim shi ne shugabanta gaba ɗaya, wanda kuma a cikin jerin malaman akwai Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Nasiru Kabara, wanda shi ne shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ta Afirka gaba ɗaya, sai Sheikh Da Sheikh Dr. Haruna Kabiru Gombe, wanda shine Sheikh sakataren ƙungiyar Izala ta ƙasar Najeriya gaba ɗaya, da sauran jigajigan malamai da za ku ji a baya Sheikh Kabiru Gombe ya ambaci sunansu a lokacin da yake gabatar da malaman ga Prime Minister Nijar ɗin gaba ɗaya. Wannan shine yacce malaman suka shiga tattaunawa da shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani don ganin an kawo an zauna a teburin sulhu, an sulhunta yacce za a yi a samu mafita akan wannan rikici da yake nema ya kacame tsakanin Najeriya da Nijar da haɗakar ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar haɗakar ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda ECOWAS tana ganin wannan juyin mulkin da sojoji suka yi wa Muhammad Bazoum, wanda shine shugaban ƙasar Nijar a baya na mulkin farar hula, suke ganin wannan cin zali ne, bai dace ba, ba za su yadda ba. Suke ganin dole duk yacce za a yi sai sojojin Nijar sun dawo wa Muhammad Bazoum mulkinsa, ko dai a zauna a teburin sulhu, in abin bai yiwu ba to fa za su kai ga yaƙi. Inda an ji yacca ƙungiyar ECOWAS a zamansu na ƙarshe da suka yi a Najeriya sun cimma matsaya akan fa su fa babu wata mafita da suke gani, dole fa sai ta kai ga yaƙi, inda suka umarci sojojinsu da su zauna cikin shiri, kowane lokaci za a iya ba su umarni su shiga Nijar don yaƙi da sojojin Nijar don ƙwato wannan mulki da sojojin Nijar suka ƙwata a hannun shi shugaba Muhammad Bazoum. Wanda malamai suka ga wannan fa ba za su iya, ba za su yadda suna jagororin al'umma, ba zai yiwu su tsaura su zuba ido ba, dole su tsaya su yi tsayin daka, su tashi tsaye, su shiga tsakani, su tattauna da shugaban ƙasar Najeriya wanda shine shugaban ECOWAS, sannan su tashi su tafi Nijar su tattauna da shugaban ƙasar Nijar na mulkin zuwan soja Janar Abdulrahman Tchiani don ganin an zauna a teburin sulhu bata kai ga yaƙi ba. Wa'annan malaman, magana ta gaskiya, sun yi rawar gani, ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce musu Allah ya saka da alheri. In ba a yaba musu ba to ba za a zargi malaman nan ba. Allah ya saka malaman nan da alheri da suke ruwa suke tsaki, suka ajiye uzurarrukansu, suka shiga uzurin al'umma dan ganin al'umma ta zauna lafiya. Yaƙi ba shi da amfani, idan aka ce za a yi yaƙin nan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Za mu dakata a nan, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku yacce abubuwan suke ci gaba da kasancewa, tare da ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don waro da al'umma kai akan.